I have 8 children.
Yarana takwas, duk abincinsu, makarantarsu, ni ne ina lura da su akan dabbobi.
All their food and their school, I'm the one that takes care of them from what I get from selling my cattle. My name is Maimuna,
Sunana Maimuna, Maimuna Adamu.
Maimuna Adamu. When I sell a cow, when I sell my cattle, I can bring food and take them to the hospital for what they will eat and drink.
Ina sayar da dole sai na sayar da shanu tukuna kawo masu kawo ciwo, sutura aikin shanu.
All of that is gotten from my cattle business.
Eh to, zaman mu a nan ba ruwa sosai, ba ruwa ma ko batun kiwo,
The way we live here, we don't have a lot of water, especially for cattle rearing. Between farmers and those who have been farming, there is no place for us to graze our cattle.
tsakanin mai an gama noma wuri duka gaba ɗaya, ba wajen da shanu za su zaga. In sun zaga kuma sun taɓa, sai hukuma.
A dai idan mene wanda ya faru a baya,
Based on what happened in the past, most of our children,
sauran yaran
they didn't get to go to school.
and kuma
Based on that, we too usually have issues that prevent us from going to farm,
damuwa mu ma a dai manoma wani lokaci yakan
prevent us from going to the bushes. And this has reduced our production
hana mu a daji. Kaga waɗannan ababe ya dawo da ba garden sun gudu sun
and the food supply has dropped. There is no food security.
so abinci ya ragu.
A wajen da shanu za su yi, ga wajen da masu noma suna kan yi.
In those days, they used to tell us this is where our cattle would graze and this is where farmers would farm.
In shanu ya je ya taɓa, ko na kuskure ko na ganganci, to za a iya kama.
But anytime the cattle goes, makes a mistake and goes into someone's farm, we talk to the farmer and make sure that we pay for the damages that have been done.
In na kuskure, a ba da haƙuri a biya in mai gona bai yadda ba. In ya zama da ganganci kuma, a kama mai gona ya biya. Amma akwai wajen da suna kiwo.
And then we used to have grazing routes, but now we do not have those grazing routes anymore.
To na yanzu ba wajen da za su yi kiwo. Gaba ɗaya ka zaga ƙauyen nan gaba ɗaya, ba wajen da shanu in sun tashi kaman ƙaura suna bin titi.
Now we go around the villages. There is no place for the cattle to go, and they have to go on the highway.
In za su je kiwo, mun yi magana su ce mu Fulani ba mu so zaman lafiya.
We have talked about this, and they would say that us, the Fulani people, do not like to live in peace.
To yaya za mu yi
Eh to, abin da ya kamata ko kuma federal government ko state government ko local government
For the restoration of peace, what we want the federal or state government or local government to do is to find a good location, good grazing areas for the herders.
yanzu?
What we want the government to do is to help us and leave us in our way of life that we used to live before.
Muna so gwamnati ya taimaka mamu, ya bar mamu lafiyanmu kamar da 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 da.